Harkokin kasuwanci, yawon buɗe ido da masana'antu na jihar Gombe, Alhaji Nasiru Muhammad Aliyu ne ya miƙa makullen wanda yake bayan Dan Kwambo Megapark akan hanyar FCE Gombe ga shugabannin ƙungiyoyin guda uku. Ƙungiyoyin sun haɗa da na masu gyaran mota da na gatan da kuma na fakanaiza. Da yake jawabi, kwamishinan ya san da cewa ƙaura da dukkan 'yan sana'ar abin da ya shafa ya fara aiki nan take.
Hatsi da sauransu. Ina kira ga shugabanni, duk makanikan da suke kusa da wajen stadium ko da Allah a hanzarta ba su nasu a releasing ɗinsu, saboda za a ci gaba da za a fara aiki a wajen. Yan Tudun Hatsi ma an sallame su ma za su taso, an fara aiki. To da Allah a taimaka, duka gwamnatin ɗaya ce, duk abin da muke don ci gaban Gombe ne, kuma duk abin da muka yi muna daidai gwargwado tsakani da Allah. Kuma ina kira gare mu kan cewa kada alheri ya zo kuma kaso ya zo ya zama fitina. A biya hankali, shugabanni su yi adalci. Duk wanda yake da suna a nan waje aka profile din shi zai iya samun waje, har muna da abin da ya fi abin da aka bayar kowane. Duka mun ba su a hannunku, saboda haka a yi aiki mai kyau bisa mutunci, bisa adalci, bisa girmamawa, kuma akan lokaci. Ina ganin da wannan takaitaccen bayani, ina godiya wa Allah, muna godiya wa mai girma gwamna da adalcin da ya mana da ƙoƙarin da ya mana. Muna godiya da shi da tunanin da ya yi na martaba mutumin da shi aka sani ya fara harkar kanikanci, ya nisa a garin da ya koyar da mutane, ko ya bashi wannan sunan. Mutum ne wanda ke ba ma ɗan Gombe bane, ba ma ɗan Gombe bane ba fa, dan Caji ne. To kun gani, mutumin Caji ne, amma ya zo mun martaba shi, mun shaida shi. Wannan shirin adalci ne. Mai girma gwamna ya ce shi ya dace a sa a wannan wurin. To muna godiya, kuma muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma muna fatan za a fara wani, Allah ya sa albarka a wannan, Allah ya albarkace shi.
Sabon wurin ya ƙunshi rumfunan sana'a, shagunan kasuwanci, wuraren ajiye kwantena da kuma wuraren amfani na jama'a. Kwamishina ya buƙaci shugabannin ƙungiyoyin da aka miƙa wa wuraren da su tabbatar da adalci da daidaito. Da yake karɓar wuraren a madadin waɗanda suka amfana, mataimakin shugaban ƙungiyar NATA na shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Ahmed Waziri Usman, ya nuna godiya ga gwamna bisa samar da wurin musamman don gudanar da sana'arsu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, mai girma kwamishinan kasuwanci da masana'antu, mai girma permanent secretary, mai girma masu girma directors na ministry, masu girma shugabannin ƙungiyar NATA da GATAN da organizers, da sauran dukkan membobin NATA da shugaban da suke wannan, members of the press, duka ina biya ga dukkan matakan gaisuwa. To na farko, a madadin wannan ƙungiya ta ƙasa, ina wakiltar mai girma shugaban ƙungiyar makanikai ta NATA ta ƙasa, ina miƙa godiya wa mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa ya ɗan maji na farko a jihar Gombe, shugaban gwamnonin Arewa a tarayyar Najeriya. Muna masa godiya matuƙa da wanda wannan abu kuka gama mechanical village nan da kuka gan shi a yau, gashi a cikin muna nan, wadda wa'insu 'yan adawa suna cewa bare yiwu ba, ƙarya ne, gashi ta tabbata, kowa yana ga duka mu shaidu ne a wannan wuri. Sannan kuma tun da aka yi jihar Gombe, duk gwamnonin da aka yi tun mulkin soja zuwa yau, babu irin kuka da kuka da bamu yi da abin da bamu yi ba wajen roƙon wannan wuri a mana wannan wuri, saboda sakamakon duk inda makaniki ya zauna kwana 2 a ce ya tashi, ya tashi, babu irin wulaƙancin da ba ma gani. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu ya share mana hawaye wannan mechanical village din domin mu. Saboda haka muna godiya matuƙa matuƙa, kuma muna masa addu'a Allah Ubangiji ya bashi nasarar kujerar sanata da yake nema. Dan takarar gwamnan jihar Gombe a jam'iyyar APC, ita ta san mutuncin makaniki, ita ta san mutuncin mu. Muna addu'a wanda suka share mana hawaye, jam'iyyar APC, mai girma gwamna share makanikai hawaye. In Allah ya yarda, ƙuri'unmu daga sama, jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, da ikon Allah, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu, a cikin ikon Allah mu ɗauki wannan alƙawari. Kuma kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa, muna gode wa gwamna da ya kawo mana kwamishina mai kamanta adalci, mai adalci, wanda kuma ya tsaye kai wannan abu ya tabbata. Muna godiya matuƙa. Sunan ko makaniki da mai girma gwamna ya bada aka saka wannan, wannan ya nuna mana mai girma shugabanmu na ƙasa jiya ya ce tun da aka yi Najeriya babu wani gwamnan da ya taɓa yin abin da Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi na mutunta makaniki har a sa sunansa a mechanical village. Domin haka mai girma shugabanmu na ƙasa yana miƙa godiya na musamman, wanda ya turo wasiƙa kuma za a kawo ministry na godiya da mutunta makaniki da aka sa sunan makaniki a cikin wannan mechanical village. Muna godiya matuƙa. Sannan abin da zan yi wa ne mai girma kwamishina albishir shine ta ikon Allah Ikon Allah za mu yi adalci, za mu kamata adalci cikin wannan abin da aka yi, domin akan adalci muke. Domin mu mun san wasiƙu, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa a nan, wasiƙu 48 muka dinga rubutawa akan a samar makafi wuri. Da ikon Allah wannan abin ya zai tabbata. To haka muna godiya, za mu kamanta kuma adalci.
Injiniya Usman ya kuma yi alkawarin ci gaba da goyon bayan ƙungiyoyi ga masu wannan sana'a ga gwamnati mai ci domin samun ci gaba. An gabatar da takardun mallakar wuraren ga membobi da aka tantance da sauran muhimman batutuwa. Aliyu Bala Girangi, Bakan Damiya TV, Gombe, Najeriya.